Ina kwana?
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, jama'a, ya isa. A nan bayan Allah, Allah dan baya, Allah wannan da kuke gani dan Allah. Nafisa babe, ki so, ogan ki ya ce ki zo. Wannan da kuke gani babban celebrity ne, arewa ana ji da shi. An san shi a Turai ma. A yi haƙuri dan Allah, idan kuka mai wani abu kun binne. Idan kun ba da wayannan mun san su da yawa, za mu ta gaito muku su kuna ganin su. To zai ɗan muku comedy ne kaɗan nishaɗantar da ku. Dan Allah a yi haƙuri. Dan Allah. Eh, ya za ka yi ne?
Ina kwana?
Za ka yi gaishe ni?
Tofa.
Ina kwana. Ina kwana. Kam, walai. Akwai matsala wa nan gaba ɗaya na ga gurin nan ba mutane ne wa.
Eh?
Ina mutanen garin nan suke ne? Ko duk tsuntsaye ne? Ina kwana. Lallai, jama'a mutanen Mando, ku taimake ni fi sabilillahi. Kun ga wannan baiwar Allah na gina gida, na yi filista, na yi fenti, na sa fanka, na sa AC, na aure ta, 'ya'yanmu tara, amma kuma babu filin da za mu gina gidan. Da Allah a saya mana gida, a saya mana fili jama'a, a saya mana fili. A saya mana. Bai. Ya kake yawo ba wando da Allah ka saka da Allah. Wannan ne sai. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Muhammad, haifaffen jihar Yobe, mazaunin garin Kaduna, wanda aka fi sani da Ɗan Sholi amma a bidiyo. Na yi farin cikin zuwa nan duk da cewa ban yi tunanin zan hau stage ba, ban zo a shirye ba, kun gani a normal dress, sai dai wannan hular ce iya kawai za ta bayyana muku wane ne ni. Alhamdulillah, kuma na ji daɗin yadda kuka tarbe ni. Hakan ya nuna ina da mutane a garin Mando, ina da masoya, na ji daɗin haka sosai sosai. Allah bar mu tare. Ina kwana. To sai wayanda nake tare da su, na san kun gane kai ina za ka je. Kun gane fuskokinsu. Me za ka iya ce musu ne?
To ba abin da zan ce, I go by the name SK Mafia, eh mana. We keeping balling, we keeping rocking, na ci kwalliya har ma na yi talking, ban jin shocking amma I'm joking, ni ne fa Mafia ba na shaking, rapping da Hausa har ma na breaking, suna ta hating amma ni ne zaki, to ga fa Mafia na zo da kafi tun daga Zaria, rabe su da wuya, ni ne bataliya sabon da ƙungiya.
So, kaɗan daga cikin mutane na kenan, artist na na kamfanin Ɗan Sholi, muna da mawaƙa, muna da makaɗa, muna da 'yan rawa, muna da, to ki gaya musu wace ce ke mana.
Salamu alaikum. Kamar dai da kuka sani, sunana Nafisa Sa'id, amma an sani da Babes.
Oh, me kike a kamfanin Ɗan Sholi?
Disco nake yi.
Disco, ni na ki ce wa disco, ni san ki ne.
Ah.
Waɗi wa na ki. Kina tsaro na ne ko?
Malam, ya za ka zage ni, ka zo ka same ni wurin karatu na ka zo kana zage ni.
Ya ubanka.
A ƙarshen ka zan kira ma almajirai ne kawai za su yi maganin ka. In kana da hauka za su cire ma hauka.
Ya randan gidanku.
Kai wai daga ina ka zo ne?
Kai ne malam.
A'a, boka ne.
To ni ina da tambaya ne ba.
To in kana da tambaya haka ya kamata ka zo.
Ka taimake ni da girman Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Bari tambayar naka yana ji.
Me ya kamata in yi idan na zo gida na samo mahaifiyata tana dukan mamana a gaban wata ta haife ni?
Ban ji ba, me kace?
Me ya kamata in yi in na zo gida na samu mahaifiyata tana dukan mamana a gaban wacce ta haife ni?
Ha? Sai ka kashe mai dukan mahaifiyar taka.
Maman ta?
Aha, to mama ta ce.
To ni ɗan iska ne?
Ni na ce ma ɗan iska ne kai?
To wani irin dameji ne, kai malami ne ko ɗan tsibbi ne?
A'a, asiri ne.
To shikenan, shikenan. Na ga cewa zumunci ma ya yi ƙaranci a cikin al'umma.
Ƙwarai ko, irin ku sun yawa ai dole zumunci yayi.
Za ga mutum ka mutu ma ba zai je wajen rasuwanka ba. Amma tambayar da nake so in sani shine, zan iya zuwa jana'izar wanda bai je jana'iza na ba?
Eh?
Zan iya zuwa jana'izar wanda bai je jana'iza na ba?
Eh to, ka san abin biki ne ai.
Eh?
Biki ne ai.
To kuma ina lahiran ba?
Ha, to mutum nawa yake zuwa?
Oh, wallahi. To menene hukuncin wanda ya kashe kanshi, bayan ya kashe kanshi sai ya gudu ya bar gari?
Sai a bi shi a kamo shi.
Eh?
A bi shi a kamo shi.
Sai ya zalunce shi.
A'a, a dai tambaye shi me yasa ya kashe wanda ya gudu.
Aw, shi din ne wanda ya kashe kanshi sai ya gudu.
To sai a mai hukuncin kisa.
Zumbuɗi.
Tumbuɗi.
Wallahi. To shikenan, shikenan, shikenan. Akwai wani sarƙaƙiya ne da ya faru tun shekaran jiya yammacin safin Alhamis.
To.
Matata tana da ciki.
To.
Matar makwabcina tana da ciki.
To.
Kuma da suka tashi haihuwa sai suka haifi ɗa ɗaya.
Eh?
Ɗan nawaye ne a ciki?
Suka yi me?
Matana tana da, kai wani irin dolo ne dala. Matana tana da ciki. Matar makwabcina tana da ciki. To sai suka haifi ɗa ɗaya. Wane ne mai ɗan a ciki?
A'a, ba ɗan anguwanku ba ne. Duka ba yaron ku ba ne.
Na kamar ya to kana guri ne?
To in ban gurin ba tambaya ta kai ba, ni ba malami ba ne, an sa na waƙa.
Amma kai a malaman ma mashayi ne kai. Ka je ka sha abubuwan ka da Allah.
Makaranta ta fa ka zo ka same ni.
A to amma kan hanya na ne ya ka zo ka zauna.
Nan gidanka ne?
Kai nan gidanka ne?
Tambayar ka ne, nan gidanka ne?
Ni kuma an sa na waƙa, nan gidanka ne?
Nan gidana ne.
Amma wa garin ku ba ne, jira ni ka zo ai. Wallahi Shehu kawai da Allah. To shikenan, shikenan, shikenan. Na ji wani labari ne ko wani ko kwarto ne.
Ɗan daba ne.
To akwai wani ruɗani da ya faru jiya da yamma. Bayan na je na sha wani abu mai ɗacin gishiri.
Ne me?
Wani abu na sha mai ɗacin gishiri. Da na zo zan shiga gida, na shawo kwana kawai na tafiya, sai na ga wani mutum ya harare ni, ido na a cikin idon shi, amma kuma ba shi da kai. Sai yana mun murmushi ta kafaɗa. Me yake damuna ne?
To shi mutumin ta ina ya ganka?
Shi ne wani abu ta ina ma ya gani ne, to ba shi da kai ba.
Tare ya gan mu kenan.
To me matsalar ne?
Tare ya gan mu kenan.
Eh?
Tare ya gan mu kenan.
Ya haka ne malam, ka wani an samu.
Yanzu waƙa nake ma ne?
Kai kana ta wani kame kame, kai gabas kai yamma, kamar ba ɗan gaskiya.